Wannan maganar banza ce. Ka nuna min a cikin su waye dan jam'iyyar ADC, daga wace jam'iyya suka fito, yaushe suka shigo jam'iyyar ADC, a ina suka karɓi katin jam'iyyar ADC. Babu dan jam'iyyar mu, son rai ne kawai irin nasu. Mutum ya shekara 70, ya shekara 80, amma har gobe so yake yi ya ci gaba da damula ƙasar mu. To wayannan zanga-zanga mutane ne wadda ni a gani na 'yan antidemokuraɗiyya. Idan ka kalle su, wayannan mutane shekara 50 da ya wuce su suke yi, sun ki su ba da wuri kuma ba su iya yi wa ƙasar komi ba. Shi yasa yau su shiga wannan fati su lalata ta, gobe su shiga wancan su lalata, jibi su shiga wancan su lalata. Amma yau abun mamaki, sun ayyana kansu a matsayin shugabannin jam'iyyar ADC, sun turo 'ya'yansu taking over illegally, wadda mu 'ya'yan jam'iyya muka ce ba za mu ƙyale ku ku ƙwace jam'iyya daga hannunmu ba, ku je ku bi ka'ida. Sai ya zama zaune tsaye, su suna nuna sun fi ƙarfin doka. Kotu muka je ta ba mu wannan judgment, ta ba wa INEC izini ta cire sunansu domin ta saka sunayenmu mu ci gaba da jan ragamar jam'iyya. To amma waɗannan mutane, abun mamaki, suna nuna wa dokar Najeriya sun fi karfinta. Ba INEC ba ne ta yi gaban kanta ta yi wannan hukuncin. Kotu ya kamata su je su yi zanga-zanga, ba kan titi za su fito suna ta gangaririya, suna kiran 'ya'yan jama'a talakawa, suna ba su ₦200, 1,000 domin su zo su bi bayan su ba. An riga wannan lokacin da za a ringa yin wannan damfara da wannan ya wuce.
Amma misali, honorable, idan ka faɗa ka kamar yadda wasu ke zargi, su ma suke faɗa, wai gwamnatin APC ce take ɗaukan nauyinka ta ƙarƙashin ƙasa kake hura musu ta a cikin wannan jam'iyyar ta ADC ba?
Wannan maganar banza ce. Ka nuna min a cikin su waye dan jam'iyyar ADC, daga wace jam'iyya suka fito, yaushe suka shigo jam'iyyar ADC, a ina suka karɓi katin jam'iyyar ADC. Babu dan jam'iyyar mu, son rai ne kawai irin nasu. Mutum ya shekara 70, ya shekara 80, amma har gobe so yake yi ya ci gaba da damula ƙasar mu. Mu matasa lokaci turo yayansu mu zo mu yi da su in har da gaske Najeriya suke so, amma ba zai yiwu mu ringa barin irin waɗannan dattawa mun ba su shawara sun ki. Yau ka duba David Mark, yau yana birthday ne, shekara 78. Menene ya manta a gidan gwamnati wadda da bai yi ba? Wannan muna sake faɗa da babbar murya, lokaci ya ƙure da za su zo su ringa yaudaran 'yan Najeriya da irin wannan munanan halayen. Ba za mu bari ba, ba za mu bar su ba. Muddin suna so su yi jam'iyyar ADC, su je su bi ka'idar da dokar Najeriya da dokar jam'iyyar mu ta tanadar. Shine maganan gaskiya.
Amma idan ka faɗa ka sai a yi maka dariya. Kana jam'iyyar kana ina muka ga Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a Kano ya yi gangamin karɓa, har muka ga Aregbesola da sauran jagorori sun karɓi katinsa da kuma duk waɗannan mutane da kake faɗa ADC.
To ai ina sake tabbatar maka da cewa da babbar murya, David Mark da duk wayannan mutanen ba 'ya'yan jam'iyyar ADC ba ne. Ba za ka zo ka nuna sha'awar yau za ka shigo jam'iyyar ADC kuma a lokaci ɗaya ka karɓi kati kuma ka ayyana kanka kai ne shugaba ba. Wannan shine babban abun dariya. Wannan yana tabbatar maka da cewa wayannan ba Najeriya ba ne a gabansu, 'yan anti-demokradiyya ne.
Yanzu ku ne ko su suwaye shugabannin ADC halistatu?
Duk duniya ta sani mu ne, kowa ya san mu shekara da shekaru, mu ne halattattun 'ya'yan jam'iyya. Yaushe suka ayyana kansu cewa za su shigo? Radda suka kira mu cewa yau mun yanke hukunci, mun haɗa kanmu, za mu zo mu ayyana jam'iyyar ADC a matsayin jam'iyyar da za mu mara baya. A ranan wani abun mamaki suka ayyana kansu wai su ne shugabannin jam'iyyar ADC. Kaga wannan yana nuna maka ƙarara wayannan mutanen ba Najeriya ba ne a gaban son ransu ne a gaban su.
Amma shigowarsu fa kamar shi ya ƙara jam'iyyar taku armashi, ba za a ce ba kwa son baƙi irin waɗannan ba?
In dai haka ake demokradiyya take yi, su je su bi ka'idar demokradiyya, ba a ƙwace irin wannan. Ka zo ka bi ka'idar constitution na jam'iyya. Idan har haka ake, da ba su zo suka samu jam'iyyar ba.
Ina matsayin ku kan zanga-zanga yau da suka gudanar ta waɗannan jagororin ADC taku?
To, wa'annan dai ba jagororin ADC ba ne, wasu guggan mutane ne wa'anda suke faɗa da gwamnatin tarayya saboda buƙatar su bata biya ba, mulki ya sukuce musu, suna nema su dawo ta halin ko ta halin kaka. To wannan ina tabbatar maka da cewa idan har da gaske suke yi, ana kashe-kashe a Najeriya, an daɗe ana kashe-kashe, kowane yanki ana muna da damuwa, ba su taɓa fitowa suka nuna wa talaka cewa yau wannan kashe-kashe da ake yi bari mu fito mu nuna wa duniya ba, sai radda suka zo za su mana ƙwace suka ce ni wannan yaron ba za mu bi shi ba. Amma cikin ikon Allah, Allah ya nuna musu ikon su. Wannan yaron ya ce za ku zo ku ƙwace mana jam'iyyar mu ba, dole ku zo ku bi ka'ida. Yau suka zo suna ta gangaririya a titi suna ihu. Kotu ya kamata su koma su yi wannan ihun, su je su baje kolin hujjojinsu, ba akan titi za su je suna gangaririya ba.
Amma a matsayinku na matasa, idan har za ku riƙa jifan su waɗannan dattawa da waɗannan kalamai, ba za a iya cewa idan ba ku haɗa kai da su ba za ku iya tunkarar jam'iyyar APC har ku yi nasara ba?
Ba haka wayannan dattawa shekara da shekaru Allah ya ba su dama ba su iya yi wa ƙasar komai ba. Ina kira gare su da su koma gefe su ba mu wuri mu tunkari gwamnati, mu tabbatar wannan canjin juya hali mu ne za mu iya jagoranta a yi shi da izinin Ubangiji. Ba wai za su zo su mutumin da ya shekara 8, shekara 20 da wani abu yana riƙe da madafun iko bai iya yin komai ba, sai a dan wannan shekarun nasa da ya zo ya tafi ne yana so suna so su zo su zama Mugabe a matsayi za su mutu akan fawa, shine burin su.
Shi ne abin da na tambaye ka, kana ganin ko ba su za ku iya kara da APC?
Insha Allahu mun shirya, za mu iya karawa kuma za mu canja gwamnatin jam'iyyar APC da izinin Ubangiji.
To akwai wata SA Maryam Jan Kunne, tsohuwar jarumar masana'antar Kannywood, ta yi zargin cewa Sanata Kwankwaso ya ɗauke awanni yana jiran ka amma baka iya bashi lokaci ba. Me gaskiyar wancan zargi nata?
To lalle ya ɗauki lokaci yana jira na. Ni ka duba shugabancin jam'iyyar ADC na ƙasa ba ƙaramin shugabanci ba ne. Muna da uzurorin mu, sai ya bani uzuri. Idan Allah ya bani lokaci ai zan saurare shi. Najeriya gaba ɗaya nake shugabanta fa, ba wai wani yanki ko kuma wani gari ɗaya ba. Don haka idan har yana jira na ni ban samu lokacin zuwa ba, zai iya zuwa ya same ni a gun da nake ai in har yana da buƙatar tattaunawa da ni.
Amma a matsayinka na shugaba, babban kifi a siyasa irin wannan, ba a ce kai ya kamata ka tashi kafa da kafa ka je ka gana da Madugu ba, ba shi ne ma zai zo har ya nemi gana da kai ba?
A'a, a demokradiyya in dai har tafarkin demokradiyya za ka bi, za ka yi siyasa na gaske, kai za ka zo ka ba wa jam'iyya gudumawa da kuma shawarwari, ba wai jam'iyya ba ce za ta bi ka har gidanka ta maka rijista, kai kake bin jam'iyya ka zo ka. Don haka in har ya shigo ta halattacciyar hanya ba ta haramtacciya ba ne, to da izinin Ubangiji shi zai nemi shugabanni na ƙasa domin ya haɗa kai da su ya ba mu shawarwari ta yaya za mu fuskanci wannan gwamnati. Amma ba za ka zo ka zauna a falon ka ka ce wai kana jira shugaban jam'iyya na ƙasa ya zo ya same ka, wai kai kana zaune sai wannan ba. Uzurori na yana da yawa, sai a min uzuri.
Ku ADC da ke adawa da ADC sa Atiku kenan, ku ba ku yarda a je har gida a ba mutum kati ba?
Har gobe ina sake tabbatarwa da babbar murya, Atiku da duk wannan ayarin nashi ba 'ya'yan jam'iyyar ADC ba ne, su 'yan anti-demokradiyya ne, sun shigo da niyyar su ƙwace jam'iyyar ADC, wadda ne kuma na jagoranci asalin 'ya'yan jam'iyyar ADC na ce wannan abu ba zan tabbatar ya yiwu ba, sai na tabbatar sun bi ka'idar shiga jam'iyyar ADC sannan su ayyana kansu.
An ce fa sai da suka shigo ma jam'iyyar aka santa, ba ma a san ku ba fa sai zuwan su, kuma ku zo kuna ta tada jijiyar wuya.
Wannan ba gaskiya ba ne. Shekara da shekaru muna da 'yan majalisu da zababbu a jam'iyya. Su me ya fito da su daga jam'iyyunsu da suke kiran jam'iyyarsu jam'iyyun da suka fito din? Menene dalili? Su zo fito su gaya wa duniya cewa ga laifin da jam'iyyunsu suka musu suka fito. Irin wannan halayen da suka zo za su mana shine suka yi a jam'iyyun da suka fito. Don haka mun san su, mun san halayensu, shi yasa tun da farko muka taka musu birki, su zo su bi ka'ida shine kawai.